Wa fi arasatil qiyama, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa dangane da farfajiyar tashin alkiyama, al-arasat jam'i ne na arasatu, al-arasatu al-mujtama'u, mahada, fili mai faɗi. Kisa Laraba suke ce arasatu dar, premises na gida. Arasatul qiyama, filin tashin alkiyama. Mina ne filin tashin alkiyama? Ƙasa gaba ɗaya ta duniya za a shimfiɗe ta, a ɗebe duwatsun da ke ciki da kogunanta da komai. Mun gane? Wannan ƙasar ita ce za a naɗe ta, sai Allah shimfiɗa sabuwa, ba bishiya ba komai, gaba ɗaya za a haɗu, al'awwali na wal akhiri. Hai ta ya ce to akwai abubuwan da Allah zai kawo sababbi. Alhaudul mawrud lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, tafkin annabi shine alkausara. Wannan na annabi ne kadai Muhammadu alaihi salatu wassalam, kamar yadda aka yi ta bayani akan kofunan da ke kansa da ruwansa. Ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban, ruwansa ya fi nono fari. Aje ka ta bincike menene fi nono fari. Wa ahla min al-asal, ruwansa ya fi zuma zaƙi da ɗanɗano. Wa aniyatuhu adadu nujumus sama, kofunan da ke kai ko kwanukan da ke kansa daidai gwargwadon taurarin da ke sama. Tuluhu shahrun wa arduhu shahr, tsawonsa tafiyan wata guda, faɗinsa tafiyan wata guda. Man yashrab minhu sharbatan la yadma'u ba'daha abadan, duk wanda ya sha sha ɗaya a ciki, makwarwa ɗaya a ciki, ba zai taɓa yin yazma, ba zai taɓa yin wato ishirwa ba har abada. Ƙoshi kawai zai ta yi har abada. Shine ruwan da in aka sha shi an gama shan ruwa kuma na ishirwa dai. Idan ya shiga aljanna to zai ji shi a ƙoshe. A hadisul haud da suke magana akan tafkin manzo Allah suna da yawa. Yana daga cikin imani kuma aqida na Ahlus sunna ku yadda da wannan hadisai. Al-imanu bil fawd bil haud wa sifatihi yana daga cikin al-imanu bi al-yawm al-akhir. Saboda imani da ranar ƙarshe, imani da kiyama ya tattare da imani da abin da ke cikin kiyamar. Daga cikin abubuwan da suke a kiyama akwai wasiratu mansubun ala matni jahannam, siradi kuma a kafe yake akan wutar jahannama, matin gadon bayan jahannama. Ka yadda akwai siradi, in baka san shi ba, wa huwa al-jisru alladhi bayna al-jannati wan nar, kuma shine dai gada, jisir gada da take tsakanin aljanna da wuta. Yamurru nasu alaihi ala qadri a'malihim, mutane suna shudewa su wuce akan wannan siradi a bisa gwargwadon ayyukansu. Iya yawan aikinka, iya yawan ibadanka, iya saurin da za ka yi akan siradi. Astaghfirullah. Iya sakacinka, iya rashin bibiyar Ubangijinka, iya saibin da za ka yi akan siradi. Shine ma'anar yamurru nas alaihi ala qadri amalihim. Ai malam, Allah ya gama mana komai kuma yayi maganin dan adam. Mutum ya ga dama yayi mai yawa, ya ga dama yayi kaɗan. Mutum kana ganin kana yawan ibada, kana yawan nafila, kana yawan sallah, kana yawan zikiri, kana ganin kamar kana cutar da kanka ko kuma kana hana kanka, kana takurawa kanka. To akwai amfani a kiyama. Iya himmarka, iya matsayin da zaka samu a kiyama. Ka ji da kyau, iya gwargwadon aiki, iya gwargwadon wucewa. Ya zo a hadisi, ya fi gashi siririta gashin ido, ya fi takwabi kaifi, ya fi gaushin wuta zafi, kuma dahad ne. In an ce dahad, Wato mazalla, abin da yake mai santsi yana kautar da mutane yanzu yanzu a faɗi. Ƙarfi baya tsallakar da mutum, rashin nauyi baya sa mutum ya wuce, sai dai ƙarfin imani da ƙarfin ibada. Faɗawansa ma iya ɓarnarka. In ka tsaya tsaka-tsaki, to tsaka-tsaki za ka yi tafiya. Ba a wuce shi a bisa gwargwadon nauyin jiki. Mutane masu wucewa sun kasu kashi-kashi. Akwai masu wucewa da sauri waɗanda suka tsayu akan addini na gaskiya, akwai kuma masu saiɓi. Wa minhum man yamurru kalamhil basar, akwai wanda zai wuce kamar kyaftawar ido. Wa minhum man yamurru kal barqi al khatif, akwai wanda zai wuce kamar walqiya. Walai in tambaye ku, da kyafta ido da walqiya wanne yafi sauri? Kyafta ido ko? To wani kamar kyafta ido, kamar ka buɗe ido ka ya wuce pau, wannan pau din ma ta fi shi dadewa. Akwai wanda kuma kamar walƙiya, ka san walƙiya ko? Walalai. Wa minhum man yamurru karrih, akwai wanda zai wuce kan siradi kamar iska. An san iska ko? Iska an ta zo wuce ai wata zaga yanzu ta wuce, ko kuma dai zaka san wucewarta. Wa minhum man yamurru kal farasi al jawad, akwai mai wucewa kamar ingarman doki, firtik firtik firtik, amma duk waɗancan na farkon sun fi sauri. Wa minhum man yamurru karikabil ibl, wasu kuma kamar raƙumi, mahayar raƙuma ko rukabil ibl. Wa minhum man ya'du adwan, akwai wanda yake tumbe, ya'du adwan, tumbe, yana jumping, yana tsalle. Kai jama'a, kun gane kuwa? Kamar yadda kwado yake tsalle cap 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 da tsallen kwado. Ka hada wanda ya wuce kamar kyaftawa da ido, ka hada wanda ya wuce kamar abin nan. Amma me yasa yake wannan ya adu aduwan? Ibadarsa da addininsa a duniya haka yi ta yi. Ina shi yasa zai ɗanɗana kudarsa a can. To ya ma samu ya wuce yayi. Wa minhum man yamshi mashyan, akwai wanda ke tafiya yake hankali, bai isa ya sauri ba wallahi, saboda a nan addininsa ibadarsa a hankali yake yi. In nace hankali yayi sai bai bi Allah da yawa ba. Wa minhum man yazhafu zahfan, akwai mai jan ciki ko jan duwawu, zahfa ya jan duwawu, ta yanke duwawun shi. Wa minhum man yakhtifu ko yukhtafu, akwai wanda za a fusgo shi, wa yulqa fi jahannam, a jefa shi a cikin wutar jahannama, ba zai iya wucewa ba, yana tafiya da akwai makata sanadu uzzabaniya. Azzabaniya su ne masu mala'iku masu wannan da suke cikin wuta, suna tare da wannan makata suna malkatowa su jefo mutum. Malam annabi ya ce fa innal, Ibn Taymiyya ke ce fa innal jisra alaihi kalalib, akan gadar ta siradi akwai kalalib, jam'i ne na kalub. Kalalib kar wani ya je fassara karnuka. Kwarai kuwa na ji wani yana fassara a matsayin karnuka, malami yana koyar da mutane yana fassara ce akwai karnuka akan siradi. Kaga ba daidai ba ne wannan. Yaya karnuka jam'in kare zai zama kalalib? Sai ce kaga kalub, kalub kare kenan, kaga kare, kalalib karnuka. Ba haka ba ne wallahi, ba haka ba ne. Kalalib jami'i ne na kalub, kalub makata, abin da yake da sanda kuma sanda ko wani abu da yake da marika ake mika a fusgo wani abu. Alkalbu kare, jam'in kare kuma kilab. Ya kamata mu gane ko? Tayyib. Akwai wannan makatu takhtifu an-nasa bi amalihim, suna ainihin wato fusgo mutane da ayyukansu. Kaji idan mutum ya zo yana da mummunan aiki sai ta wabto shi.
Faman marra ala sirati dakhala aljannata, duk wanda ya wuce kan sirati zai shiga aljanna. Fa idza abaru alaihi, idan sun ƙetare, waqafu ala qantaratin bainal jannati wan nar, to za su dada tsayawa a cikin wata gada tsakanin aljanna da wuta. Fa yuktasu li ba'dhin min ba'd, sai a zo a yi qisasi, duk wani wanda yake da wani haƙƙi na wani akan wani sai a ce a biya. Fa idza huzzibu wa nuqqu udhina lahum fi dukhulil janna, idan aka tsarkake su aka tsabtace su sai a ce to ku shiga gidan aljanna. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. To nan kenan, Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu dacewa. Sai wani sati sai mu tashi awwalu man yastaftihu babal janna Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama.